نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke cikin littafin Mukama, wanda bisa ikonsa a wancan sati mun karasa mukama ta 10, ta tara, mukama ta tara. Yau kuma za mu shiga mukama ta 10, al-mukamatul ashira, mukama ta 10, ar-rahabiyya. Ana kiranta rahabiyya, gari ne, ba buƙatar mu ne ga tarihi ba, amma za mu shiga mu ga me take so ta karantar da mu. Haka al-Harisu bin Hammam, Harisu dan Hammam ya ce, qala, ya ce, atafa da'i shauki, mai kiran bege, kira irin na bege, irin na sha'awa, ta daga murya ta kira ni. Ma'ana dama in kaga mutum ya yi tafiya, ba haka kawai zai tafi ba, akwai wani abin da zai ingiza shi ya tafi. Yana zaune sai kaga wani abu ya zaburar da shi, wataƙila ana abu kaza a wuri kaza, ko kuma bari in je in nemo kaza. Dole dai akwai wani abin da zai tada mutum. Ha, yanzu yawancin mu a nan da ƙarfe 5 ya doso, akwai wani alam da ake buga mana ne mu tashi mu tafi makaranta karatu? Akwai wani reminder? Mutum nawa ne yake da alam a wayansa na cewa ranar Asabar ƙarfe 5 za mu tafi karatu? Amma lokacin na yin zuciya sai ya kaɗa can. To abin da kake sha'awa, abin da kake so, kullum za ka ga shi zai ja ka zuwa ga abin da za ka yi. Wasu ɗalibanmu wani lokaci suka ce waya musu addu'a su dawo karatu. Na ce to local government da suke zuwa aiki, kowa yake musu addu'a? Haka kuma 'yan kasuwa ma, akwai wanda suka ce wai a musu addu'a su dawo karatu. Na ce a'a, to wa yake musu addu'a suke zuwa kasuwa? Idan an ce ba za a buɗe kasuwa ƙarfe 10 ba sai ƙarfe 10, tun ƙarfe 9 suna bakin kasuwa suna jira. Wai karatu sai mun musu addu'a. To mu masu zuwa ake mana addu'a. Ina mun fahimci abin da ke nufi. Shine abin bege shi ya kiraye shi. Bi ila rahabatul Malik ibn Dauki, zuwa ga rahabatu Malik bin Dauki. Falabbaitu, sai na amsa masa. Mumtadiyan, ina mai hawan shimillatin, taguwa mai sauri. Yanzu da lokaci yayi, kowa cikin kunnan yana buge-buge ne ga ya iso gurin karatu. Yace to haka kawai sai gashi nan kan taguwa mai gaggawa wadda za ta kai shi gurin. Wa muntadiyan, na zare azamatan niyya na mushma'illatin, ita ma mai gaggawa. Ma'ana na zare takobin niyya, domin in babu niyya ba zai yi ba. Duk abin da kaga kana yin sa, niyya shine zai ingiza ka tafi zuwa gare shi. Falamma alqaitu bihal marasi, lokacin da na jefar da tarde na a gurin, haka malamin mai ke fassarawa tarde. Mana ina masu sai da nonon nan, akwai wani abin da suke ɗaura ƙwaryansu a kai. In suka ta sauko, kafin ta sauke nono, ai sai ta sauke wannan ƙwaryan, kaga za ta gera zama kenan. Ya ce to lokacin da na aje tarde na, ma'ana lokacin da na aje niyyar zama kenan, yanzu babu inda zan je kenan. Washe dattu amrasi, na ɗaura igiyoyi na, ma'ana dawakai ko me yanzu kan na ajiye shi, babu inda zan je. Wa barastu min alhammami, na fita gurin wanka, na fito daga gurin wanka. Ba da safkin ra'asi, bayan na sefe kai, bayan na shiga na yi wanka na taje kaina, sai na fita. Ra'aitu gulaman, sai na ga wani yaro. Ubriga, an cika masa fi qalabil jamal, cikin zulin nan na kyau, ma'ana sai na ga wani kyakkyawan yaro. Wa ulbisa, an tufatar da shi hullatan kamali, kayan ado na cika, min alhusni, saboda kyausa. Ka san kyakkyawa ko kayan bai da kyau sai kaga kayan yayi kyau. Yace saboda kyansa. Amma wa qad talaka sheku, sai ga wani soho yana riƙe da birbihi, da mayafinsa yana jansa. Yadda yana da awan annahu fataka bi ibnihi, cewa ya kashe masa ɗa. Wato sai.
Yunkiru, yana musun irfanahu, cewa ma shi bai taɓa ganinsa ba. Irin abin da ke faruwa yanzu ne ai. Wai sai ka ji wai kwanakin baya Abuja, wai wani ya yi hannu da wani, al'auransa ya ɓashe, shi ke na kama dukansa, sai an je asibiti sai a samu babu kururuwan shaidan. Kwanakin baya muna zaune kawai aka ce mana wai wani almajiri wata inyamura ta ba shi masa, akwai kusa a cikin masan, ya mutu a gurin mashinin nan, har hayaniya ya tashi ana ta faɗa. An tuna kwanakin baya ko? Kururuwan shaidan, ina aka samu labari, ina abin ya faru? Babu shi. Sai a kirkiro shi kawai a rasa da kuma za a yi, sai a jefa jama'a kuma cikin fitina. To shine yana da awan cewa wane ɗin nan ya kashe min da ya ce ni yaro kuma yana ce ni ban taɓa ganin sa ba. Mu kuma a yanzu da abin ya faru kaga wani yana riƙe da shi, ai ya zagi annabi. Wallahi ba za ka tambaya ba ma me ya faru, kawai sai ka kama duka. Kafin an kara an yi kisa. Mu fahimci bayanin nan da ake yi. Insha Allah a gaba dai za mu gane me yake nufi. Wani kubiru yana girmama mene kirfatahu, ainihin kagensa da ya masa nan yana girmama shi. Ni ɗin nan har in je in kashe wani. Shi yasa musulunci ya sauƙaƙa mana al'amura. Duk lokacin da mutum ya yi da'awa na abu kaza, ya ce nashi ne ko wani abu, to sai ya kawo shaida. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ba wa mutane kowa a bashi abin da ya yi da'awa, ya ce abu kaza na wani a ɗauka a bashi, abu kaza na wani a bashi. Ya ce ai da mutane sun yi da'awan dukiyoyin mutane da kuma jininsu gaba ɗaya ko? Da ina wucewa ina ganin motar baba ɗin nan sai ce mota ta ce, sai a ɗauka a bani. Sai ake ce lakin al mudda'i ala, ai?
لكن البينة.
Lakin al bayyinatu ala al mudda'i. Sai dai kawo shaida na ga wanda ya da'awa. In ka ce abu kaza naka ne sai ka kawo shaida. Wal yaminu ala man ankara. In ya kasa kawo shaida kai da kai musu kuma ka rantse sai ka kuɓuta. To ya ce sai na ga yaro yana nuna girman wannan tuhumar. Wal kisamu husumiya, wato jayayya. Ya mutada'irun sharari, mai tumanyan tarsashi ne bainahuma tsakaninsu. Mu fahimci wannan kalmomin. Wal kisamu jayayya. Mutada'iru sharari, mai tumanyan tarsashi, mana kaman bakin wuta ne yana tashi bainahuma, wannan she kaza, wannan she kaza. Wazihamu jama'a kuma alaihima suna kewaye da su. Ya jama'u bainal akhyari, akwai mutanen kirki a ciki masu cewa abi a hankali, a bincika, abi a hankali, a bincika. Ka san haka al'amarin yake. Akhyar kenan, su suna nan suna cewa a bincika, a bincika. Akwai me? Wal ashrar, akwai kuma mutanen banza, ha zai aikata. Da yanzu ɗan abu ya faru hakan nan, ana hayaniya, me za ka gani? In dai ka zo gurin za ka samu akwai na banza, akwai na kirki. Na kirki na cewa a'a, bi abin a hankali, shi kuma na banza yana cewa a dake shi. Haka al'amarin yake. Ila an taradaya, har suka amince dukkansu. Ba da bayan istidadin ladari, bayan sun tsawaita cikin jayayya. Bitanafuri su tafi ila walil baladi, zuwa ga sarkin gari. Suka ce a tafi gurin hukuma, a je gurin sarki, tunda dai abin ya zama haka. Kuma haka fi dacewa. Duk lokacin da hayaniya ta kai hayaniya, a tafi gurin hukuma. Amma su yanzu za mu ga wace irin hukuma suka tafi. Irin hukumar baya ce ko kuma wata hukuma sabuwa ce. Wakana, shi kuma wannan sarkin garin, mai shari'an garin, ya kasance mimma yuzannu, yana daga cikin wadda ake tuhumarsa bil hannati da alfasha. Mutumin banza ne shi kuma. A nan hannati yana nufin mai neman maza ne. Lalle ko akwai abin da aka kulla a wurin. Mun fahimci bayani? Su tafi gurin alkali. To sai zamanto shi kuma yana daga cikin wadda ake tuhumtansa da alfasha. Wa yugallibu hubbal banina, yana rinjayar da son ‘ya'ya maza alal banati akan ‘ya'ya mata. Shi ma'ana shi ko mai neman maza ne, shi alkalin garin. To an zo da kyakkyawan yaro kuma gabansa. Ba masa tarko ba kenan? Fa asra'a, sai suka yi gaggawa ila nadwatihi, zuwa ga majalisinsa, gurin hukuncinsa. Kas Sulaiki, kamar Sulaiku, Sulaiku wani gwani ne gurin gudu. Ya, wato irin masu tseren competition ɗin gudu ɗin nan ne. To yana cikin gwanaye a gurin gudu. In ya tashi Ce Sulaiku ne fi alwati cikin gudunsa. Falamma hadarahu, lokacin da suka zo gaban alkali, jaddada sheku da awahu, shi sarki tsoho ya sabunta da awarsa na cewa lalle wannan yaron ya kashe masa ɗansa. Wasta da a adawahu, kuma ya nemi taimakon sarki ya masa adalci, tunda lalle wannan ya kashe masa ɗa. Sai menene? Na? Fastan ɗakal gulama, sai alkali nemi yaro ya yi magana. Ya ce to yaro kai ma yi magana mu ji. Wakat fatanahu, shi yaro ya fitinci alkali bi mahasini gurratihi, da hasken fiskarsa. Hankalin alkali gaba ɗaya ya tashi yana kan yaro. Irin wannan irin yaran da suke nema kenan. Sannan yanzu an zo ana da awan kisa. Kaga kenan za a rasa iri. Ya fitintu da wannan kyan yaro, shi alkali kenan. Wadara aqaluhu, hankalinsa, a'a, wadara ya tumanyantar da aqalahu hankalinsa, wadara ya tumanyantar da. In muka koma shan baya, ina so mu haɗa kalmomin nan. Farkon sidiran farko, wal kisamu, muka ce husuma, mutadayiru sharari, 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 mai tumanyuwar tarsashi ne, tarsashinsa yana tashi na wuta. Wannan kuma sai ce shi yaron kenan. Waɗarra aƙalahu ya tumanyantar da mai hankalin sarki bi tasfifi durratihi, da sahu-sahun kisonsa. Ya yi ɗan kiso, irin dai kun ga 'yan bol ɗin nan ma in kuna duba za ku ga mata da kiso. To kison ya yi wa alkali kyau har hankalin alkali ya gigice. Sai aka nemi yaro ya bayani, yanzu yaro zai fara bayani. Faƙala, ina ga za mu dakata a nan. In Allah ya ba mu iko sati mai zuwa sai mu ji me yaro ya faɗa.